أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ne Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda ake kawo muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za ku ga mun kawo manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna da ɗan matasa madaidaita inda za mu yi magana akan irin siffofi na halitta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu fara wannan program ɗin, zan so kowanne daga cikin manyan bakinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, Malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Adam Suleiman.
To Malam Adam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, sunana Alamin Ismail.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Usaini Munir.
Assalamu alaikum, sunana Kabiru Abdullahi. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Shaitu Hudu.
Masha Allah. Za mu koma ɓangaren mata. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Muhammad.
Assalamu alaikum, sunana Fatimatu Kabir.
Assalamu alaikum, sunana Fatimatu Suleiman.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Abdullah.
Assalamu alaikum, sunana Ramla Aliyu. Assalamu alaikum, sunana Firdaus Abbas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yusra Talhat.
Assalamu alaikum, sunana Amina Suleiman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da ku da waɗanda suke kallon mu a gida, dukan ku muna muku maraba da zuwa, kuma muna farin cikin kasancewa tare da ku. Kamar yadda nake cikin farin ciki sosai kasancewan kamar yadda na gaya muku a baya, yau insha Allahu abin da za mu yi shine za mu karanto siffofi na halitta da kuma kaɗan daga cikin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukan kanshi. A gaskiya ina cikin farin ciki sosai ko da nake haɗa jawabai da nake so in yi, na kasance cikin farin ciki sosai da sosai. Ina fata kuma kuna cikin wannan farin ciki da kuma shirin jin wa'annan ma'lumat insha Allah. Kafin mu fara, zan so in tambaye mu mu ga me muke da shi kaɗan na ilimi akan siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda za ta iya gaya mun ko zai iya gaya mun wani abu da ya sani na yanayin halitta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Gashin shi baki ne sosai.
Gashin shi baki ne sosai, ya ce masha Allah.
Kuma kyakkyawa ne.
Kyakkyawa ne, masha Allah. Tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne sosai.
Yana da dogon gashi.
Yana da dogon gashi, masha Allah. Wani lokaci gashin shi zai tsaya daidan kunne, wani lokaci kuma zai kwantar da shi ya kwanta ma a wuyan shi.
Kuma shi ba dogo ba ne.
Shi ba dogo sosai ba, kuma shi ba guntu sosai ba. Amma in ya tsaya a cikin mutane za ki ga dukansu ya ɗan fi su tsayi. Wace ce kuma ta san wani abu? Mun yi karatu sosai akan ɗabi'un shi, ko an san ɗabi'un shi. Annabi Muhammad mai haƙuri ne, mai ƙasƙan da kai ne, mai kyautatawa ne, mai yawan ibada ne da sauransu, ko mai kyautata mu'amala ne. Duk wanda ya zauna da shi zai ji daɗi. Idan ba mu manta ba, a cikin tarihin Zaid ibn Harith, ko lokacin da baban shi, mahaifin shi ya zo ya ɗauke shi su tafi, ƙi ya yi saboda kyan mu'amalan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi. To yau insha Allahu za mu yi karatu a cikin siffofin shi na halitta da sauransu. Da farko zan so in siffan da nake so in yi, ko kuma in ce fassarar da nake so in yi amfani da shi na inda muka samo siffofin shi da kuma yanayin halittan shi, na wata sahabiya ce. Amma kafin in fara da nata, zan so in ɗan bamu kaɗan daga cikin wanda wani abin da wani sahabin shi yake cewa, wanda ake kiran shi Abdullahi ibn Rawaha, yake cewa laulam takun fihi ayatun mubayyinat badihuhu, yace badihuhu tambika bil khabar. Yace idan da ma a ce babu wani alama.
Babu wani ayoyi da suka zo suka fassara mana, suka nuna mana yaya siffan Annabi Muhammad ko kuma yaya yake shi kanshi yake. Ya ce da kawai kasancewan shi yana nan kai, ko bai ce komi ba, a ce kawai yana nan, bai taɓa yin wani abu ba, bai taɓa buɗan bakin shi ya ce wani abu ba, kawai kasancewan shi, presence ɗin shi kawai ya isa ya mana bayanin komai da komai akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun fahimci wannan? Ya ce laulam takun fihi ayatu mubayyinat. Ku yi imagining, da na karanta wannan sai ina ta tunani mai zurfi. Wai a ce mutum ne wanda a ce ma babu wani abu, aya na Alkur'ani ko kuma hadisi ko kuma wasu mu'amala da ya yi wanda yau muke ji a cikin tarihi da sauransu, a ce kawai presence ɗin shi zai gaya maka cewa lallai lallai wannan mutumin akwai abubuwa na girma sosai a tattare da shi, akwai abubuwa masu daraja masu mahimmanci sosai a tattare da shi. Mun fahimta? Wannan yana nuna mana girman al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma irin ɗabi'ansa da kuma irin siffofin da Allah ya mishi. Wato kana ganin shi ma ka san wani ne na daban. Mun fahimta? To idan ba mu manta ba a tarihi lokacin da aka yi hijira, yanzu zan shiga inda za mu fara akan maganan mace ce wadda ta kawo siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda zan so mu yi amfani da shi. Lokacin da ake yin hijira da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waye suka yi hijira daga Makka zuwa Madina? Lokacin da Ƙuraishawa suka sa shi a gaba, ya zo musu da wani abun da ba su san shi ba, wani sabon abu da iyayensu da kakanninsu ba su zo musu da shi ba. Ai ya yi hijira ko? Daga ina zuwa ina ya yi hijira? Daga Makka zuwa Madina. Da shi da waye suka yi hijira? Da farko dai da shi da waɗanda aka fi sani da shi da wani ne ko? Wanda ina jin tarihi ya nuna kuma ko ina kusan shi ake ambata. Waye shi? Masha Allah, Abubakar Siddiq. Da shi da Abubakar suka yi wannan hijiran, amma shi ma wannan hijiran ba su kaɗai ba ne, su uku ne ko kuma in ce masu huɗu ne. Na hudunsu shi bai kasance yana tare da su har ƙarshen hanyar ba, kuma wani abun mamaki, na hudunsu shi kafiri ne, ba musulmi ba ne a lokacin da ya musu wannan aikin. Mun gane? Shi ya kasance shi ma mai ɗan nunnuna musu hanya ne, amma ba wai shi ya isa da su garin Madina ba. Saboda shi kasancewan shi shi kafiri ne, ko da kafirai sun gan shi ba za su ɗauka wani abu yake ko wani aiki yake yi wa Annabi Muhammad ba, so ba za a damu da shi ba. Muna ganewa? Ana ce mishi Abdullah bin Uraiqit, sunan shi kenan. Shi ya kasance ya raka Annabi amma bai raka shi zuwa garin Madina ba. Abin da ya sa na kawo tarihin shi saboda yana daga cikin, na kawo maganan shi, yana daga cikin waɗanda suke da rawan gani a cikin wannan labari inda aka ba da siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum na uku da suka tafi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda har sun isa tare da su, wanda shi ya kasance yana nuna musu hanyoyi da kuma inda za su shiga ba za su samu matsala ba, ana ce mishi Amir ibn Fuhaira. Mun gane? To shi ya kasance ya tafi da su har wancan, har garin Madina. A lokacin da suka tashi za su yi hijira, suna cikin tafiya, sun je sun yi tafiya mai nisa, dukansu sun gaji, sun jikkata, abincinsu ya ƙare, suna buƙatan su ɗan huta kuma suna buƙatan su ɗan samu wani abu su sa a bakinsu, gashi guzurinsu ya ƙare. Dama idan ba mu manta ba, Nana Asma da Abdullah su suke kawowa. Nana Asma ita ce ma prominent, take kawowa Annabi Muhammad da mahaifinta abinci ko, idan ba mu manta ba. To sai suna cikin tafiya suka ga wani ɗan tanti haka, alama dai akwai mutum a wurin ko kuma akwai mutane a wurin inda za su iya zuwa su ɗan samu ko su ɗan huta ko su samu wani abu. Da suka je sai suka samu wata mata dattijuwa, ‘yar tsohuwa haka, ta manyanta, ana ce mata Ummu Ma'bad, sunanta Ummu Ma'bad. Ita Ummu Ma'bad ita suka samu, tana da miji Abu Ma'bad, shi kuma lokacin ya fita ya je neman musu ɗan abin da za su ci. Kuma a wannan lokacin a yankin nasu ana tsananin yunwa, ana tsananin rashin abinci. Suka shiga suka gaisa da ita, suka tambaye ta ina mijinta, ta ce ya tafi nema musu abinci. Sai suka nemi don Allah idan tana da wani abu ta ba su su ci. Sai ta ce musu Ko su sha. Sai ta ce ai ba su da, sai ta ce ba ta da wani abin da za ta ba su, da tana da shi wallahi za ta ba su duk abin da take da shi. Sai can Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗan jujjuya, sai ya ga ɗan wani ɗan rago haka, ɗan ƙarami, ragon a ƙeƙashe, ya rame, ya lalace. Sai yake ce mata, "Wannan fa?" Sai take ce mishi ba shi da madara, ba shi da komi, shi ma bai da abin da zai taimaki kanshi, bari ya taimaki wani. Sai ta ce mishi, sai Annabi Muhammad ya ce mata to ta ba shi izini shi ya yi milking ɗinta, ya fito da madara a jikinta. Ta ce idan kana ganin akwai madara a jikinta to bismillah. Wato ita ta san abinta, da yake su mutanen Sahara ne, ita ta san babu madaran da za a samu, kuma tabbas in ka gan shi ba za ka ce za a iya samun wani madara a jikin shi ba. Annabi Muhammad ya kira shi, shi wannan ragon ɗan ƙarami, sai ya zo. Da ya zo, Annabi Muhammad ya yi bismillah, sai ya shafa inda ake tatsan madara a jikin shi, sai ya yi mishi addu'a. Ya tatsi madara, ya tatsi madara, ya tatsi madara mai yawan gaske a cikin shi. Ya ce mata bismillah, ta ce a'a, su su fara sha. Annabi Muhammad ya yi insisting, ita sai ta fara sha, ya ba wa sauran sahabbai, shi ma ya sha. Da ya gama sha, ya sake tatsan wani nono sosai a jikin wannan ragon, sai ya ajiye mata. Suka yi ta yi ta ɗan tambayan shi dai, ban so mu je da zurfi saboda ba shi ne abin da muke wannan ba. Kai dai suka gama, suka kama hanya suka tafi. Da suka tafi, sai mijinta ya dawo. Ya dawo sai ya samu ga madara mai yawa a tattare da su, shi kuma ya san ya tafi ya barta babu madara a gidan. Ya ce mata, "Ya Ummu Ma'bad, ina kika samu wannan madaran bayan na tafi na barki babu madara, babu abin, babu abu kaman haka a gida?" Sai ta ce mishi, "Wallahi yau wani mutum ne mai albarkan gaske muka samu ya zo mana." Ce wani mutum mai albarka? Ta ce eh kuwa. Ya ce to ki bani labarin shi, yayi yake? To a nan ne ta kawo mana siffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba a cikin lokaci kankani, watakila a ce rabin awa ko kuma wani abu ƙasa da haka, ta ga Annabi. Amma saboda kasancewan Annabi wani ne wanda kamar yadda muka faɗa, Abdullahi bin Rawaha ya faɗa, ko babu komai za ka san akwai wani abu a tattare da wannan mutumin. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, da halittan shi da ɗabi'an shi da yanayin yadda yake ɗaukan kanshi, ya sa Ummu Ma'bad ta sa mishi hankali, ta fahimci abubuwa da yawa a tattare da shi a cikin ƙanƙanin lokaci, amma har ta iya siffanta shi siffa mai ɗan tsawo a gare da shi. Ta ce wa mijinta, "Ra'aitu rajulan zahiral wada'a, ra'aitu rajulan zahiral wada'a." Ta ce na ga wani mutum, ta ce ta ga mutum wanda kyan shi da hasken da yake fuskan shi a bayyane yake, ba abun ɓoya ba ne. Kana ganin shi, ko daga nesa ka gan shi ko daga kusa ka gan shi, za ka ga akwai wani kyau da haske da yake fuskan shi. Mun fahimta? To da nake karatu a fassaran wada'a, sai Larabawa suke fassara shi da cewa abin da suke nufi da kalmar wada'a zai iya kasancewa ta hanyar gashi dai tafiya yayi. Annabi Muhammad tafiya suka yi daga wani wuri zuwa wani wuri, kuma a Sahara. Ai ya kamata a ce watakila a ga rigan shi da ɗan datti, fiskan shi a gajiye da sauransu, amma ina, fiskan shi fresh, mai kyau, ga haske, ga kuma tsafta, babu datti ko kaɗan a fiskan shi. Mun fahimta? Ta sake cewa ablajal waje, ta ce fiskan shi yana ɗauke da wani annuri wanda yake kama hankalin mutum. Wani annuri ne a fiskan shi da baka iya gushewa sai tabbas kaga wannan annurin. Mun gane? Ta ce hasan al-khalq, ta ce halittan shi kuwa halitta ne mai kyau, halitta ne wanda aka yi shi babu wani tawaya a cikin shi. Halittan shi mai kyau, kamilin halitta, baka ga irin halittan ba. Tana ba wa mijinta labari. Ta ce lam ta'ibhu sajla, ta ce tumbin shi, mun san mutane in suka koshi wani lokaci suna da tumbi ko? Ta ce tumbin shi bai bata shi ba, bai da tumbin da ya fi ƙarfin jikin shi wanda za ka gani ka ce kai wannan mutumin yana da tumbi ko wani abu. Ta ce lam ta'ibhu sajla, tumbin shi daidai da jikin shi, bai zama ya yi ƙato sosai ba, bai kuma dame shi ba, bai kuma ɓata mishi halittan shi ba.
Ta ce walam tazir bihi sa'la. Ta ce kanshi ba ƙarami ba ne wanda za ka gani ka ce kai wannan mutumin yana da ƙanƙantan kai, jikan shi ba daidai da jikin shi ba ko kuma wani abu makamancin haka. Ta ce lam tazir bihi sa'la, kan shi daidai da jikin shi. Mun gane? Ta ce wasimun qasimun, mutumi ne kyakkyawan gaske, kyakkyawa sosai da sosai. Qasim, wanda halittan shi madaidaici, a tsaye yake, Allah ya halicci kowane ɓangare na jikin shi irin well designed, kaman ka ga wani halittan wani abu ne, wani ya ƙirƙiri wani abu, kaga kawai babu abin da zaka kushe, komi yayi daidai da komi, kafan shi yayi daidai da yanda zai ɗauki jikin shi, hannun shi yayi daidai da jikin shi, duk inda ka gani a jikin shi zaka tabbata daidai yake da daidai. Allah ya yi mu dukan mu halittan mu iri ɗaya, amma ko a haka kaga wasu, kaga wani halittan wani, sai kaga Allah ya yi shi yanda ya ga dama, yanda sai kaga ko kafa ya yi kaɗan ko hannu ya yi kaɗan ko kuma wani abu makamancin haka, shi ya san dalilin da ya sa ya haka. To amma shi kuma komi a jikin shi an yi shi well built, komi halittan jikin shi komi ya cancanta da ko'ina. Mun fahimta? Ta ce fi ainihi da'ijun. Ta ce idan ka ga idon shi, baƙin da yake cikin wurin baƙi ɗin nan baƙi ne wul, baƙi ne wanda babu alaman wani kala in ba baƙin ba. Shi kuma wannan fari-farin fari ne sosai sosai. Kana ganin idon Annabi ka san akwai bambanci tsakanin, ba irin nawa da naki ba ko kuma nawa da naka, wanda wani lokaci zaka ga baƙin yayi baƙi amma kuma farin akwai jaje-jaje. Yanzu dukkanmu nan farin idonmu babu wanda farin idon shi yake da haske kamar na madara, ko ba haka bane? To amma idon Annabi yana da ɗan faɗi, sannan kuma baƙin baƙi ne sosai, farin kuma fari ne sosai. Kana gani zaka iya bambanta hasken farin da kuma baƙin baƙin. Mun fahimta? Ba irin nawa da naku ba. Wani lokaci haka ga wani ɗan ɗigo-ɗigon baƙi-baƙi a jikin farin, ko kuma ka ga ɗigon-ɗigon baƙi-baƙi a jikin fari-fari a jikin baƙin. Wani lokaci har wani ɗigon jaje-jaje za ka gani. Mun fahimta? To shi na Annabi ba irin haka ba ne. Mun fahimta? Ta ce fi ashfarihi watafun. Ta ce a gashin idon shi, wannan gashin ido wannan nashi dogo ne, za ka gan shi ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya, har da ɗan wani ɗan moisture moisture haka a jikin shi, a tsatsaye a tsatsaye mai kyau. Kana ganin shi kaga gashin ido wanda aka jera shi da kulawa da kuma manufa. Mun fahimta? Ko a cikin wasu za ka ga gashin idon su dogo, wasu kuma nasu guntu, wani ma har ka ga tsayin yayi yawa ya fi ƙarfi. To shi nashi gashin idon dogo ne madaidaici, kuma an yi arranging ɗin shi mai kyau. Wa fi sautihi sahlun. Ta ce a muryan shi bai zama yayi sharp yayi ƙarfi yanda idan ka ji ko zai razana ka ko ya birkita ka ba, kuma bai yi low wanda idan yana magana ba za ka ji ko kuma ba za ka fahimci abin da yake faɗa ba. Ko a ina yake idan dai kana wuri, ko a can kake idan yana nan yana magana, a cikin sautin shi za ka ji abin da yake faɗa. Za ka ji wani daɗin sautin muryan shi, kaman aka ce melodious voice yake da shi, kaman mawaƙa in suna waƙa yaya kake ji, ko kuma mai iya karatun Ƙur'ani in yana rera Alƙur'ani yaya kake ji a cikin muryanka, a cikin zuciyanka. To haka muryan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Muryan shi yana da daɗin ji, kuma ko a ina kake idan yana magana za ka ji magana. Aka ta ce wa fi unuqihi sata'un. Ta ce wuyan shi kuma, wuyan shi yana da ɗan tsayi, masha Allah, wuyan shi yana da ɗan tsayi, ba guntu bane yanda wasu halittansu za ka ga wuyan kamar yana manne da kafaɗa, wani kuma ka ga yayi yawa sosai. Shi nashi ba haka bane, shi haka shi wuyan shi masha Allah daidai ne, ya ɗan yi tsayi, kana ganin shi ka san an yi wani irin halitta a wurin. Mun gane? Ta ce wa fi lihiyatihi kathatha. A cikin gemun shi haka a ciccike yake, gashi baki, gashin shi mun ce baki ne, gemun shi nan a ciccike yake, a ciccike a ciccike, ko ina zaka ga gashi ne Mai kyau, masha Allah. Mun fahimta? Husaini, kana ji? Ta ce wa fi lihiyatihi kathatha, ta ce azaj, azaj eyebrow ɗin shi wannan ɗan curve, gira, gira, sorry, giran shi yana nan ɗan curve, bai cika sosai yadda zai yi muni ba, kuma ya ɗan kwanta, yana ɗan da tsayi hakan nan, ya ɗan yi curving haka. Ta ce atran, bai kuma haɗu, ya zo kamar zai haɗu amma bai haɗu da juna ba. Akwai wani ɗan fili, akwai wani ɗan space tsakaninsu inda haske ne zai ringa fitowa daga fiskan shi. Ta ce in samata fa alaihi waqar, idan ya yi shiru ma yana zaune, kamar yadda Abdullahi bin Rawaha ya gaya mana, idan ya yi shiru yana zaune za ka ga ya cika da kima da daraja da dignity. In ma ya yi shiru baya cewa komi. In ya zauna ma ya shiru bai ce maka komi ba, kawai kai ka san za ka ga dignity a jikin shi, za ka ga kima, za ka ga daraja sosai da sosai a jikin shi, a tattare da shi. To mutumin da in bai ce komi ba ma yana tattare da daraja da kima da irin wannan cikan halitta da cika ido, to idan ya buɗi baki ya yi magana kuma ya yi kenan. Muna fahimta? Ina fata kuna enjoying kamar yadda ni ma nake enjoying. To haka aka ta ce idan ya yi shiru ma za ka gan shi da kima sosai da daraja. Wa in takallama samahu wa aladahu albaha. Ta ce idan ya yi magana kuma za ka ga mutunci da komi da duk wani abin da zai siffanta mutum ya cika mutum ya lulluɓe shi gaba ɗaya. Za ka ga reason, za ka yi reasoning da sense ɗin shi da duk abin da yake faɗa. Mun fahimta? Za ka ga ma'anan abubuwan da yake faɗa, za ka ga shirun da ya yin nan abin da yake faɗa yana ma ƙara tunkuɗo da wasu abin da shirun bai bayyana maka ba. Mun fahimta? Ba inda muka je kuma ana ce mana lokaci yana yi mana barazana. Mu tsaya ko kuma mu ci gaba? To bari in ba mu shawara, mu tsaya sai mu ƙarasa shi a wani episode ɗin gaba. Ya fi mana, saboda ko mun ci gaba yanzu ba za mu samu abin da muke so cikakke ba. Amma kun ga idan muka tsaya a nan muka tashi a gaba, sai mu ci gaba da abinmu a cikin natsuwa. Ina jin daɗi kuma kuna jin daɗi, ko waɗanda suke gida ma insha Allah suna jin daɗi. To a nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.